Kamar yadda kika ji, mu ma haka muka ji. Majalisar Dokokin Jihar Kano har yanzu bata fitar da matsaya ba, duba da cewar ma har yanzu an tafi hutu, wanda nan gaba kaɗan majalisa za ta dawo zamanta kamar yadda ta saba. Kuma in Allah ya yarda, Majalisar Dokokin Jihar Kano za ta fito ta bayyana matsayarta a dangane da wannan batu. To, assalamu alaikum. Kamar yadda kika faɗa cewar wannan labarin na ci gaba da zagayawa, to kamar yadda kika ji, mu ma haka muka ji. Magana ta farko ita ce Majalisar Dokokin Jihar Kano har yanzu bata fitar da matsaya ba, duba da cewar ma har yanzu an tafi hutu, wanda nan gaba kaɗan in Allah ya kai mu majalisa za ta dawo zamanta kamar yadda ta saba. Batun ficewar mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, tabbas Majalisar Dokokin Jihar Kano tana sanar da wannan, ta samu wannan labarin. To amma har yanzu, kamar yadda dukkanin wanda yake bibiyar kafafen watsa labarai, har yanzu jagorori ba ma su kansu na Majalisar Dokokin Jihar Kano ba, har wasu ɓangarori, har yanzu ana ci gaba da bibiyar su manya-manyan jagorori, mai girma gwamnan jihar Kano da kuma jagora Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, a dangane da amsa kiraye-kiraye na al'ummomi daban-daban waɗanda suka shafi kusan makonni 1 ko zuwa 2 suna yi na cewar su amsa kira na tafiya sabuwar jam'iyya. Sabida haka wannan labarin har yanzu bai fito ba, kuma nan gaba kaɗan in Allah ya yarda Majalisar Dokokin Jihar Kano za ta fito ta bayyana matsayarta a dangane da wannan batu. Amma dai a halin yanzu ana ci gaba da tuntuɓar juna, ana ci gaba da kaiwa da komowa domin ganin cewa an tafi tare kuma an amsa kiran tare. Har yanzu ba a fitar da wata matsaya ba tartibiya. Amma nan gaba kaɗan Majalisar Dokokin Jihar Kano za ta fitar da matsaya a dangane da wannan batu.